Shedan hanyoyi bakwai yake da su, inji Ibn Qayyim. Sai dai Allah ya fa tsare ka. Hanyoyi bakwai. Duk inda ya ja ka shi a gurinsa murna zai. Har abin kirki shedan zai iya saka dan kakkai wanda ya fi shi kirki. Shi ma shedanci ne. Shedan farko abin da yake so, babban laifi kai kafirci ko shirka. Iz qala lin sadaki. In bai samu wannan ba, sai dawo biɗa. In bai samu wannan ba, sai saka a kaba'ira, zina ko luwaɗi ko shan giya ko shan. In bai samu wannan ba, sai saka ƙananan laifuffuka, kana rena su, kana yi, suna ta taruwa. In bai samu wannan ba, sai zo ya nuna maka kai aikin kirki mafi ƙaranci, amma ga wanda ya fi shi. Ma'ana ka shagala da abin da ba lada ba alhaki, ka bar mai lada, ka ɓata lokaci kenan. In yi wannan bai yi ba, sai ya zo cikin aikin kirkin ma, ga wanda ya fi, sai ya hana ka wanda ya fi, sai ka yi wanda bai kai shi ba. To shi ɗan a nan ma yana cin nasara. Shi yasa aka ce wani bawan Allah yana tafiya masallaci, yana tafiya masallaci, shi makaho ne, baya gani sosai. Tun yana tafiya masallacin yana yi ya faɗa rami, ya bige, ya waye waye. Kawai sai ga wani mutum, sai ya zo ya ce masa, ya kama hannunsa, sai kai shi masallaci. Duk sanda ya fito, yana fita daga gida, ya zo ya riƙe hannunsa ya kashi masallaci. Sai ne ce, "Kai bawan Allah, na gode." Ce, "A'a, ai ni ba a mun godiya." Yace, "Waye ka?" Yace, "Ni shedan ne." Yace, "To me yasa kake kai ni masallaci?" Yace, "Nayi nayin hana ka zuwa masallacin ya gagara, sai na ga in ka taho masallacin kana bubbugewa, bubbugewa tana ƙara ma lada." To tunda ba zan iya hana ka zuwa masallaci ba, ba zan iya hana ka zuwa ba, to bari in rage maka ladan bubbuge wanda kake yi. Akalla inda kai ka bakin masallaci baka ci karo da komai ba, baka tuntuɓe ba, baka sha wahala ba, to na ɗan rage maka ladan da ka samu na bubbuge wanda kake. Sai kawai ni a haka ma na moru. To ya ce idan wannan bai yi ba, sai ya dawo matakin ƙarshe, shine sai ya haɗa ka da mutanen banza, su ta sukanka, su ta zaginka, su ta maka sharri, har sai ka ji zuciyarka ta yi rauni, ka ce, "To wai me yasa ni kaɗai aka tsana? Na ga jama'a duk ba a tsane su ba sai ni kaɗai. Ko dan ina wannan aƙidan ne, to ko in rage ne?" Sai mutum ka ga ya fara cewa wataƙila saboda na yi kama da addini da yawa. Sai mutum ya fara ɗan duniyanci, bari in sai ɗan sigarin riƙe ɗan. To kaga sallada alaihi abin nan shayatin al-ins wal jin. To sai ya sa mutane su ta sukan ka, su ta zagin ka. In kai mai jin zafin irin waɗannan abubuwan ne, mai jin ciwon waɗannan abubuwan ne, to sai ka ji kana jin ciwo, kana jin zafi, sai ka fara jin kunya, har abu ya kai ga jikinka, har ya kai wata ranga doke ka, a kai maka hari, a bubbige ka, sai ka ce, "Kai, saboda me ake mun wannan? Ba a kowa ba sai ni. In dai dan wannan ne, to na daina." To shikenan, ya raba ka da addini. To shi sai matakin ƙarshe. To waɗannan Ibnu Qayyim ya lissafa su, suna nan, su ne tarakun shaidan guda bakwai. Saboda haka ya ma ce maka in ka tuba ɗin ma ai zaka sake, don haka to kakka tuban. Ta ƙara ka tuban ka sake, da a ce kakka tuba, na farko na nan, na biyu na nan, na uku na nan. Amma wa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata, wa niyyatu ala Allah ya'uda ila zambi fi babu wa an yatruka ma sai fi sa'atiha. Duk mun yi waɗannan, wannan ya wuce, sai kuma shaidan ya sake fito mana ta wata hanya. Ai ba ƙyale ka zai ba, sai ranar da ya ga ka mutu da kalmar shahada, to ya tabbata wannan ka fita daga layinsa. Amma har ranar mutuwa sai ya zo, har ranar mutuwa sai ya zo, har ranar mutuwa sai ya ga kalma ta fita daga bakinka ta ƙarshe, sannan zai fi dare. Amma tabinka kenan. Kuma abin da kake so baya zo maka da abin da baka so. Wani sha'awar mace gare shi, to ta macen zai zo. Wani sha'awar kuɗi gare shi, ta nan zai zo. Wani sha'awar mulki gare shi, ta nan zai zo. Abin da ya san baya cikin abin da ake rubuta din na hobbit ko menene? Ai hobbit, abin da kake sha'awa yana sa ka rubuta, wani ya ce reading, wani ya ce traveling, wani ya ce kaza. Wannan abin da ka rubuta kake sha'awa, nan shaɗan zai zo, tunda ya ji ma ka rubuta ga abin da kake sha'awa, ta nan zai zo. Tunda baka son kaza, baka son kaza, to wannan abin da kake so a cikinsa zai zo. Wani son girma gare shi, to sai ya zo ya sa maka girma. Wani son takama gare sai sa maka takamar.
Abinda baka so ba zai kawo maka shi ba. Shi yasa ai Allah ya ce zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i. Wani mata ne da haka matan zai zo ya ta gaya maka akwai wata sabuwar hajiya, akwai tsohuwar hajiya, akwai wata a can, akwai wata a can, akwai sababbi, akwai yan mata, akwai zawarawa, akwai matan aure, akwai kaza, akwai kaza, akwai jajaye, akwai farare, akwai dogaye, akwai gajeru, akwai masu safa safa, akwai kaza. Haka zai ta zuwa saboda hubbu shahawati minan nisa'i wal banina. Wani shi kuma 'ya'ya, 'ya'yana kaza, 'ya'yan nan da su za a halaka ka, baka son a taba su, baka musu fada, baka kwabar su, abinda duk suke so su yi, a ba su motoci, a ba su kuɗi, su ɗebi daloli, su sai manyan babura, su ta guje-guje da motoci suna karo, a yi watsan cinna wa daloli kuɗi, a tafi a hau jirgi. 'Ya'yan wane da wane ne, ba sa abota sai a tsakaninsu, ba sa aure sai a tsakaninsu. Saboda haka 'ya'yan wane da wane, su ko ba sa son a ce 'ya'yan nan sun yi laifi. To wani da haka za a halaka shi. Wani kuma qanatirul muqantarati min az-zahab wal fidda, daloli da sterling pound da naira su ake ta tarawa. Shine na ɗaya, shine na biyu, shine na uku, shine na biyar. Kuɗinsa sun kai kaza, shine mai lamba ta kaza, shine mai lamba ta kaza. Waɗannan kuɗin su za ka yi ta fama da su, ƙaruwarsu da raguwarsu su ne rayuwarka kawai. Nawa suka kai, nawa suka sako, in sun sako baƙin ciki, in sun hau farin ciki. Baka da wani baƙin ciki ko farin ciki a duniya sai hawa kuɗinka da saukarsu. Shine qanatirul muqattar min az-zahab wal fiddati. Wani kuma al-khailul musawwama, shi kuma doki ne ko sababbin motoci na brand. Akwai wanda ya jera mota 360 a gidansa, kowace shekara, kowace rana mota ɗaya, kuma sai a yi wata guda bai hau ko ɗaya ba, amma kawai so yake a goge su, ya biyo ya bilayi. Kowane brand na duniya kullum wayarsa sababbin motoci akai a duniya, wani kamfani ne suka zo na ɗaya, me aka ƙara akan waccan. Duk inda sunan mota take da kamfani da tsadarta da brand ɗinta da ƙare-ƙaren da aka yi a cikinta da shekarunta ya sani. Khailul musawwamati. Wal an'am, wani kuma su ne dabbobi, gidan gonarsa can akwai shanu, can akwai kaji, can akwai awaki, shanunsa sun kai dubu kaza, ya fidda ɗaya zakka ma ya kasa. Ina da shanu 'yan Italy, ina da kaza 'yan Argentina, ina da kaza 'yan kaza a can gurin, ina da kaji kaza can, ina da kaza. Wal an'am wal harth, wani kuma gonaki, a can gona gonar shinkafa ce, can gona alkama ce, can gona kaza ce, can gona kaza ce, can a cikin gonar can sai tsuntsu ma ya bata saboda nisa. Wal harth, ya Allah ce zalika mata'ul, duk wannan tarkacen mata'ul hayatid duniya. Yasa Allah ya kasa shi shida, saboda ko akwai abin da ke jan hankalinsa. Wani zaka shekara kana magana mace, ba abin da ya shafe shi, bata dame shi, wallahi ba abin da ya dame shi da mace. Shi wata ta ci amanarsa ko ta makarya ko ba ma ba shi da sha'awa kwata kwata. Kana magana mace kamar ya bige ka, baya sha'awar ma ƙara magana mace, saboda baya cikin abin da yake sha'awa. To shi yasa shedan yana taron mu ne ta inda zai mana naushi kuwa, inda baka rufe ba, ka sa kwalkwali, ka sa sulke, ka riƙe garkuwa, to ai ka sai ya duba ya ga ina ne ka ɗan buɗe, to ta nan zai haɗa maka bahan gurɓa. Mu ma mu haɗa masa bahan gurɓa ta can da salati da istighfari da tauhidi. In ana karanta tauhidi, ba abin da shi ɗaya ke jin haushi a duniya irin mutane a karanta musu tauhidi, to da ya san za a tare su daga babban laifi. Idan kana karanta tauhidi kana kora shirka, to ya san dukkan laifin da kai a duniya, idan da tauhidi za ka samu sauƙi a gurin Allah. Haka kuma dukkan ibadar da kai idan akwai shirka, to shirka ita kadai duk ta ruguje wannan aikin alheri. Shi kuma duk girman sabo, in dai ba shirkan ba, ba wanda zai iya rushe tauhidi, sai dai ya tauye tauhidin. To mutum ya zo da tauyayyen tauhidi, wani zai iya wuce aljanna da gafara da rahama da afuwa da ceto, wani zai iya tafiya wuta sai ya kwasi shekaru da Allah ya ɗiba masa sa albarkacin tauhidinsa, Allah ya dawo da shi a cikin aljanna. Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.